Cikin wanda suka yi na ɗaya zuwa na uku a bara, me ya burge ka ga kowane daga cikinsu? Me ya burge ka ga mutumin da ya na ɗaya? Me ya burge ka ga mutumin da ya na biyu? Me ya burge ka ga mutumin da ya na uku?
To gaskiya kowa ka san baiwa ce, kowa da abin da ya burge shi. Tanda na kamar yanzu ni kaga cikin judges ni guda ɗaya ne kamar, amma na ji daɗi da ka tambaye ni menene in particular. To ni zan iya ga maka ni nawa, saboda ni na karanta zane ne, na karanta architecture. To kaga kamar yanzu da Dr. Albaba shi da ya ICT, kaga abin da ya burge shi ba zai iya zama daidai da nawa. Sai sa ai muka sa juries din guda 10 saboda duka su tsaya su yi adalci, kowa ya view din shi sai a hada. Akwai wata wadda ita ce na uku a art and design. Ita ta karanta art a ABU. Ita presentation ta, abin da ya ta faɗa a baki shine ya ƙara burge ni. Ta ce lokacin da ke art and design, da yake mamata baturiya ce, babanta ɗan Katsina ne, ta ce lokacin nan da take yi sai ake ziga ta, ake cewa, "Ke me yasa zaki je ki karanta art? Kamata yake je ki medicine ko ki je ki architecture, kin tsaya kina wahalar da kanki kan wannan." To ka gani baki ɗaya ka ga rayuwar da ta tashi mataki an discouraging ɗinta, wanda shine muke ta faɗa kan shi, ba mu san ana discouraging matasa. To sai ta ce mana da ta zo ta yi, ita ta ji daɗi da aka ƙirƙi, mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya ƙirƙiro wannan, saboda ita opportunity da a Turai ta ga ana yin wannan, ta ga cewa an zo ana yin shi a Najeriya, banda Najeriya amma Katsina. To da ta zo tana displaying ɗin abubuwanta, ta kawo wani hoton Hassan Sarkin Dogarai. Ta ce ita tana karama tana jin Shata yana waƙa Hassan Sarkin Dogarai, wai Hassan bai cin abinci in sarki yana tsaye. Mangariba ta yi, Hassan bai ci abinci ba. La'asar ta yi, Hassan bai ci abinci. Wai isha'i ta yi, wai matar shi ta ce a kira Hassan ya zo ya ci abinci. Ce ina ya ga ta cin abinci sarki yana tsaye? Tana nuna wani hero ne. Ta ce da ta ji wannan shine ta zo ta zana shi. To kaga wannan innovation da muke so da thinking da muke so ya matasa su dinga yin shi. Tunani ta yi kawai abu ya burge ta. To ka gani yadda take wannan zanen, ko bata samu ko bata damu ba, saboda fashion take ga wannan. Sannan painting ɗinta da ta kawo, zanukanta da ta yi kala kala, ta yi gidan sarki, ta yi wane ne, abubuwan da ta kawo ya yi 20. Ni a lissahi na da nake gani ta kashe kuɗi ya yi miliyan 7. To abin da na lura da cewa ita passion da kuma daɗin da ta ji cewa wai har an ƙirƙiro irin wannan abin ana recognize ɗinsu. To ina gaya maka Alhaji Dan Juma, yanzu da sanadiyar wannan abin ta gaya mana cewa America, Ingila, ina ne, kowa yana taimatawa yana son painting ɗinta. To kaga daga nan Katsina ta fara, kuma na uku ta yi, amma cewa ta yanzu Turai aiki ya mata yawa. Ta ce mata da yawa za su yi birthday a Turai ta intanet, sai su yi mata cewa suna son ta yi masu painting ɗin kaza, kuma ta tura mata kuɗi ta email, a tura kuɗi ta bada account a transfer. To ni da na tuna da wannan sai in ji daɗi ya kama ni. So shawarar da muka ba da, muka ce da Allah ta yi ƙoƙari ta dinga involving yara, especially wanda ake discouraging a ce kakkai zane. To kaga yanzu ta samu aikin yi tun ta gama makaranta, kuma yanzu na tabbata yadda ta ji wannan ta riga ta ƙara ansa form, wanda dama form ɗin kyauta muke ba da, muka ba da, kuma mun ba da room, muka ce duk mutumin da ya abu bara ya zo ya yi, amma ya kawo wani abu different, tunda dama so ake a ga cewa innovation ake sa. To gaskiya wannan abin ya burge ni. Na biyu kuma wani yaro da ya ƙara burge ni, shi ɗan nan cikin gari ne nan Katsina, wanda ya na ɗaya, da ya zo yana mana talla, yana nuna mana abubuwan da ya yi, wani abu da ake kira artificial intelligence. Shi wani abu ne na fasaha wanda CCTV camera ce. Kaga CCTV camera kawai za ta ɗauki hoton abin da ke nan ne, sai ya zo ya sa mata artificial intelligence, wanda in kamar misali shop ne nan ta zo, sai shi wani abin da ya sa cikin CCTV sai ya ga kai you are suspicious, a Hausa kamar kana wani lalabe lalabe, sai wannan kyamara ta sama ido kai ɗaya, sai ta yi ma manajan rikodin cewa ga wannan wurin. To sai ya zama na cewa abu ya zo da sa a Ingila, kamar nan wurin ka gani barayinmu da na Ingila ba ɗaya ba ne. Su abin da ke damun su can Ingila, barayin da ke shiga shop suna sane su ga madara sa aljihu. To sai ya kirkiro wannan yawa shoplifting, sai ya ga wannan artificial intelligence, sai ya dinga sama ido. Yanzu haka yana Ingila, daga nan suka ba shi biza, suka gaje, suka ce ya je masu wannan abin, ya je yana yi.
To, abin da ya ƙara birge ni, da sarauniyar Ingila ta mutu, yana ɗaya daga cikin wanda aka ba katin gayya ya zo wurin wannan. Sannan na biyu kuma, lokacin da sarauniya corona ta kama ta kamar lokacin an inviting ɗin shi saboda wannan abin, sarauniyar Ingila ta invite shi za ta ci abincin dare da shi. To da na tuna wannan, daga wai nan talent hunt ce aka hidda wannan abin. Yaro yanzu yana na Ingila, kaga yana representing Katsina, yana representing Najeriya, yana representing ɗin mu ma har kai ma da Dan Juma. To kaga wannan abin da na tuna shi, daɗi yana kama ni. Ba a kwana 2 3 sai mano text daga Ingila, ce ya gode, ya gode. Na ce yaushe zaka dawo? Ya ce sai dai in yi ƙarfi zai zo ya dawo, akwai abin da zai taimaki Katsina, gudunmawar shi zai kawo. Kuma yaron da Central Bank yake aiki, da ya samu wannan fasaha aka yanke da ya aje, amma dangi cewa suke waya zai bar aiki Central Bank. Dama abin da nake so in ƙara gaya matasa, wanda kuma ba muna son ku dinga gaya matasa, ba wai dole wai kai aikin gwamnati ba ne zaka zama wani abu. Yanzu yanda duniya ta ci gaba, in dai kana da fasaha, abin da zaka samu sai ka shekara 35 aikin gwamnati baka same ba. Yan uwan shi faɗa suke, wai me yasa zai bai aiki CBN ya tai can wurin? Na ce masa ku bari magana yanda zai je ce sanan Ingila ta san da shi, duniya ho kenan. To yanzu Allah ya san yanda zai kulle ya zama abokin sarkin Ingila saboda wannan abin da ya kama su. Kuma ka gani, abin da muke ƙara gaya mutane, matashin da ke Ingila da matashin da ke America da matashin da ke China da matashin da ke Dutsen ma da matashin duk ɗaya ne. Allah ya mura ƙwaƙwalwa ɗaya, kawai dagewa ce. Yanzu ga nan ya zarra. Na ce mu ma Allah da kamar da ake cewa Zailan na Sokoto ya je ya zarra ɓangaren mota, mu ma mun samu ɗan Katsina ya yi zarra a Ingila. Kuma muna nan muna monitoring, muna mashi wata. Sannan kuma mu gurin mu ba wai shi kadai ba, mu ba mu ki ba a samu mutane 100 'yan Katsina su samu wannan. In za a zama da cewa Dan Juma, 'ya'yanka suna production, 'ya'yana suna yi, wani na yana economy ya miƙe kenan. Ba wai a ce wai mutum ɗaya ba. Ba daga ɗan gidanku ya zama perm sec sai kowa ya kwance, hajiya ta ce kai man aure, hajiya ta ce ka sai man gida. Shi ke ƙara dakushe economy mu. Amma ya zama da cewa kowa yana yi, shi wannan perm sec ne, shi wannan ya yi ziyara wurin haka suka yi tura, ba dabo ba ne ba, insha Allah.
Wani kira za ka yi da ƙarshe akan gasar da za a shiga gaba ga matasa da masu sha'awar shiga?
To, kiran da zan yi ga matasa, ku jajirce. Kuma ina son matashi tunanin cewa ba magana Faisal ba ne, ba magana Dan Juma ba ne, ba magana gwamna ba ne za ta sa ka miƙe. Magana ka dage ne. Idan ka dage, shine ake cewa in rana ta fito, tafin hannunta, tafin hannu bai iya kare ta. Kada kai tsammanin wai Faisal ne zai sa ka ci gasa ko a san ka. Wannan abin da kake yi, ka riƙe shi sosai. Kamar yadda nake ƙara fi nake maimaita, ba dabo ba ne ba. Abin da kaga wannan wanda ya ƙirƙiro Facebook ya yi, kai ma kana yi. Zailani Aliyu wanda ya je America, shi ya fara yin mota mai aiki da wutar lantarki, electric car ɗin nan. Na tambaye shi, na ce wai me sirrin ka? Kaga kamar shi gasar shi inda ma na shi hewa inda yake aiki American Motors can wurin, mutane 1000 aka sa gasar su yi zanen Chevrolet ɗin nan Volt. Cikin mutane 1000 aka yanke suka zama 500, aka yi screening suka zo 100, aka yi screening har suka zo 10, har aka yi na ɗaya, shi ya zarra da duniya. Sai na tambaye shi, na ce ya aka kai? Sai ya ce mani ai in zai design ɗin yana tunanin irin naman dajin Afirka. Kaga giwa Afirka ta sha bamban da ta Turai, zakin Afirka ya sha duba ɓauna Afirka. Ya ce sai ya yi wannan. To shi ya dinga bi samfur yana zana mota, da an gani sai aka ga unique ne. To abin da ke so in gaya mu, mu nan Afirka mu bar rena ta ko Katsina, abubuwan da ke gare mu wanda suke naturally, wanda za ka yi aiki da su kai wata fasaha nan advantage ɗin. To kaga Zailani, inda ya ce Zailani wai zai biya mai yanda Tura suke, wallahi ba zai na ɗayan ba. Amma da ya hido da wani abu unique na Afirka, he gashi ya zama unique. Kamar yanzu yanda na sa babbar rigar nan, idan ka je Turai za a yi wani mutu kowa sa suit, sai kai ka ƙoƙari ta karin guga ta kyau ka je, to kana zuwa za ka ga abin ka ya zama unique. To wannan uniqueness din nake cewa mu namu locally, ka ɗauki abin local. Sai sa gwamnatin jihar Katsina take ba da fifiko ga abin da ake kira local content innovation. Duk wani abin da local ne, kai ƙoƙari ka boosting ɗin shi ya zama ya fito. To abin da nake ba matasa, kada ka zare dan ka iya wani abu, dan takalmi ko wani abu, kakkare na shi, ka riƙe shi. Waɗannan mutanen da nake ƙara gaya mu Turawa ba wani dabo ba ne ba, abin da suka yi kenan suka yi. Yanzu me yasa muke Turanci? Ba ma su suka zo suka imposing, suka nuna abu har muka zama muna yanga da shi. Ai yare ne, ba wani abu ne ba. To mu ma ai abin da zan yi yanzu, Kamar misali, muna iya gurin cewa mu ma ya za a mai mulkin mallaka, duk duniya a dinga yin Hausa ita ce national abin nan, za mu so haka. So ba wani dabo bane ba. Shawarar da ke ba matasa kenan, mu dage mu, kada ka ga cewa kana jin wata kunya ko wani tsoro. Kuma ba wani magana wai ka iya Turanci bane ba. Ina so in ƙara ba mutane mu shawara, ba boko bane ba, talent. In dai kana da fikira, ka yi ta, akwai yanda wanda zai zo kama maka. Yanzu kamar yanzu, Haji Dan Juma, ka san economy Katsina kashi 90 cikin 100 locally ne, masu walda ne, mai sai da rake ne, mai shushana ne. Inda babu waɗanda su ne suke circulating kuɗi na survival ba mutanen da suke ansa albashi, mutane nawa ne? To wannan local content din, sana'o'in mu na hannu da muka rena da abubuwan mu na gargajiya, shine ma ke tafiya da economy mu. In baccin haka, Haji Dan Juma, ka haina sani, ai da tuni an collapse. Albashi bagran din da ake ba Katsina ba ta riƙe economy Katsina. Dole wannan local abin da muke circulating din da nake cewa shi ke ƙara ba abin nan, shi ke ƙara boosting economy mu, kuma shi yasa muka zanna har yanzu mu kare ba. To in muka dage muka faɗaɗa waɗannan abu, muka riƙe shi da daraja, ai kaga economy.